Sun auna.
Ayyukan Bello Hassan.
Shine ka aikin sanata, muna gani na gwamna.
Ga ayyukan Bello Hassan.
Honorable, mun gode.
Ayyukan Bello Hassan.
Ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, Alhaji Bello Hassan Shinkafi, ya kai ziyarar jajantawa da ta'aziyya ga ƙananan hukumominsa da yake wakilta a zauren majalisa tarayya, wato ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi, bisa ga iftila'in 'yan bindiga da ya shahi waɗannan ƙananan hukumomin. Ɗan majalisa ya kai ziyara ne a gundumar Dunfawa, Gidan Ɗan Zara, Jaya, Ruguji da Uku, dukkansu a cikin ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Tun da farko an gayyato Malam Bello Imam Gidan Ɗan Zara domin buɗe taro da addu'a.
Wannan taro yadda Allah Ubangiji ya haɗa mu, manufofin da a cikin Allah shi tabbatar da shi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, tun daga matakin jiha har local government har mu, Ubangiji Allah ka taimake mu. Waɗannan baƙi yanda suka jarce mu lafiya, Allah mai da su lafiya, Allah mai shi su lafiya. Ya Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Zamfara. Allah ka kawo mana zaman lafiya a local government ɗinmu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ward ɗinmu. Allah ka kawo mana zaman lafiya a garuruwan mu. Allah ka taimake mu. Allah ka taimaki mai girma gwamna. Allah ka taimaki mai girma gwamna. Allah ka taimaki 'yan majalisun mu. Allah ka taimaki ciyamomin mu. Allah ka taimaki kamsulolinmu. Albarkacin bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ma sha Allah, wala hawla wala quwwata illa billah.
Wakilan jama'ar da iftila'in ya shafa su ma sun bayyana irin nasu jawabai daban-daban bisa ga hare-haren 'yan bindiga da suka gani. Su ma ga yadda suka gabatar da nasu jawabai ɗaya bayan ɗaya.
Ina magana a madadin uban ƙasar Dunhawa wanda ya ce in wakilce shi. Mu dukkan kuma ne muku maraba, kuma muna godiya da tahuwar da kun kai. Allah ya saka muku da alheri da kun ka nuna mu dinga muna da mutunci gare ku. Mun gode.
A mu jama'a Gidan Ɗan Zara, babu abin da za mu cewa a halin yanzu sai mu ce mun gode. Domin duk yanda kake cikin baƙin ciki, an ce hoho ba ta warke ciwo, amma ana jin sauƙi ga rayuwa. To mun ji daɗi lokacin da kun ka taho, kuma mun yi murna da tahowarku, kuma cikin jin daɗi ganin ma ido lokacin da kun ka zo kun tarar da mutanen nan sun taho, alhali sai sun ka gwada muku ga hanyarsu. To abin da ya kamata ku ɗauki matakin datse hanyar tasu ta zuwa inga muke. Saboda haka ibtila'in da ya faru gare mu, Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan garuruwa tun daga bakin Gidan Mai Turu, Gidan Ɗan Zara, Dunfawa, Ruguji, Babani da Jaya, da Jayoyi ma dai zancewa tun da Jaya ba wuri guda bace, da Kwaran Makahi. To waɗannan abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halitta mu shi da ka iya mai mana da su. Amma abin da muke kira gare ku a matsayinku na shugabanni, a matsayinku na mun zaɓe ku da zimma guda, to don Allah a taimaka a kawo mana agaji na gaugawa na kuma matakan tsaro yanda za a tsare mana yankinmu. Wallahi duk wanda ya zaɓi gwamnatin Dauda bai zaɓe ta don kuɗi ba, bai zaɓe ta don a bashi kuɗi ba. Wanda duk ya zaɓi gwamnatin Dauda ya zaɓe ta da manufar tsaro. Kuma duk abin da za a yi muna nan mun dage, ko mi za ka kawo ko tiriliyan za ka kawo, wallahi bai ɗaga mana hankali, don mun san idan aka ba mu dama mun kai noma, wallahi babu abin da ba mu iya nomowa wannan yanki namu. Mu ka ba wasu jihohi abinci, kowa ya sani tun daga bakin Shinkafi abin da ya kai Ƙauran Namoda, babu inga ya kai mu noman gyaɗa, babu inga ya himu noman dankali, babu inga ya himu noman shinkafa, babu inga na himu noman gero. Wallahi duk inga za a noma gero, wanga yanki ina alfahari da shi, ya yankin Ƙauran Namoda Zurmi da Shinkahi da Birnin Magaji, babu inga ya kai mu noma gero. Kuma geronmu ne su ne har mutanen Lagos ka amfani da su. Alhali yanzu da ka tsallake gebe na nan, idan muka je za mu gwada muku wurin. Idan ka tsallake wannan gebe, babu Dan Dunhuwa bai tsallaka ce ya noma, dan gidan Dan Zare bai zuwa ya noma, dan Babani bai tsallakowa ya noma, dan Jaya bai tsallakowa ya noma, dan gidan Mai Turu bai tashi. Ga su mahi yawanci ma gonakin su can suke tsallake. Don duk mutumin da a gidan Mai Turu yanzu, wallahi in ka gwada mai tiye tsaba, na rance da Allah sai ya kusa sai ciki sai baki ne ya yi rawa wurin an saka. Alhali ko wanga yankin kusan mu ce in ana maganar manoma haka kai ga gidan Mai Turu, mun sani mutane ne waɗanda ana yi alfahari da su ga noma, amma yanzu wallahi ba su da wuraren da za su tsaya su yi noma, kuma wuraren su ne barayin na kame. Yanzu haka shanun suna nan, kuma suna nan suna kiwo wurin. In ka yi shakka su canyi, in ka ce kai faɗa kuma a ɗauke ka a daji. Don haka jama'a, muna kira gare ku a matsayin ku na wakilanmu, mun san wakilai ne ku na gari, shi yasa mun ka ƙara tura ku, ku ƙara jawo mana haƙƙinmu, ku ƙara jawo mana abin da zai ci da wannan yanki gaba. Wallahi shi yasa mun ka dage mun ka zaɓe ku, kuma babu wani abu da yasa mun ka zaɓe ku bayan ingantar da rayuwarmu da dukiyoyinmu da lahiyarmu. Jama'a, ku taimake mu, ku kawo mana jami'an tsaro waɗanda za su kulawa da mu a wannan yanki. Idan kun ka ƙyale mu haka, wallahi duk tashi za mu yi nan duk yawan garin ga gidan hawa, gidan Mai Turu da abin nan da Ruguji da Babani, wallahi ba mu kwana gida kusan sati ɗaya. Yau kwanan mu 8 kenan. Wallahi ba na nace da Allah ya hanka ce ma ƙarfe 5 ta yi, babu wata mace wadda za ta kwana garin ga duk yawan garin. Babu wata mace da za ta kwana Ruwa, babu wata mace daga kwana gidan Mai Turu, babu wata mace daga kwana Babani ko Ungo Ƙofa ko kuma Jayoyi. Wallahi duk kowa zaɓi inda ya mani ka kwanta. Wallahi ni nan ban san in kwana daji ba sai kwana sai cikin wanga ittila'in wanda ya zai yanzu har cikin daji suka ta biyan mutane, suna biyan mutane ko ina, duk inda ka tafi sai an cimma an kamo ka. Don haka nan niya idan lokacin da sun kai wa shigowa, shigowa ce wadda sun ka shigo da sama ga mashin 70. Wallahi in ka tayi in kai halbi da bindiga, ni na yi halbi da bindiga, wallahi wanda bi ne ya kai mutum 10 halbi suka duke nake, duk duka ne kai, kuma ban ji waji ba, kuma wallahi na sake dawowa, kuma ni ƙara halba, kuma an ka ƙara biya ta. Ba ma magana yaran mu akai ba, wanga yankin da kuka ganin kamar ba a taɓa komi ba nan, wallahi yanki ne waɗanda su yaran na garin mu suna riƙe wurin. Su ko barayin da sun ka zagayo haka, sun ka ga nan ga santa ga ta nan, sai sun ka ga ko ina halbi shi fito musu yake, ko ina halbi, sai sun ka sake koma sun ka tafi da sauran mutanen da ka kawo mana ɗauki. To duk wanda ya tau sai dai ya zagayo ta nan. To Allah ya taimake mu an ka riƙe nan. Ƙarshe dai an ka sai za su dama yanda suka target ɗinsu in za su shigowa, wanda duk masu ɗaukan mutane daban, masu ɗaukan mutane daban, masu abun nan ne, masu halbi daban, masu ɗaukar dabbobi daban. Dama haka target ɗinsu suke. Masu ɗaukar dabbobi na can na ɗauka, masu kora mutane suna can suna kora.
Ka takaita, ana surutu, ka takaita, ka takaita.
Wallahi zan takaita.
Ai saboda kar jama'a.
Abubuwa ne waɗanda suke su sun ci mana rayuwa, ba mu da lokacin mu haɗe su sai yanzu, kuma dole sai mun haɗe su, sai mun haɗe su, kuma don mu haɗe su an ka to wurin ga.
Kada jama'a.
Don haka mu in dai a ce za a ƙyale mu, za a kawo mana jami'an tsaro, to tsakani da Allah mu ai wanga dogon surutu ba mu mayi ne. Amma da a ce za a ƙyale mu haka, wallahi za mu tashi mu bar garin gaba ɗaya, za mu tashi mu bar garin. Kuma babu wani abu da za a iya mana na taimako in ba jami'an tsaro za a kawo mana ba. Duk abin da gwamnati za ta yi mana, ko ta ba mu kuɗi, ko ta ba mu abinci, ko ta ba mu mi, in ba jami'an tsaro za ta kawo mana ba, wallahi mu aikin banza mun ka ɗauko. Kuma ba mu ma ɗauke cikin abin da a tsarin mu ba, don mu ba ɗan siyasar da ka iya cewa mu yana siyasa da mu, amma ɗan siyasa kowane ne, wallahi ba mu iya zuwa gida ne da buƙatar kanun mu, sai dai buƙatar al'umma. Don haka dole mu faɗi abin da ƙorafin jama'an mu, dole mu faɗi abin da a matsalolin garuruwan mu. In akwai yiwu a ɗaukan mana mataki a ɗauka, in ba yiwu a ɗauka, mu dai mun rance da Allah da ya halicce mu ba mu sulhu. Kuma ba mu sulhu da gwamnati ce ba ta sulhu, haka ba mu sulhu, ba mu sulhu da barayi. Kuma duk wanda zai sulhu da barayi ya tayi, ba mu goyon bayan su, kuma ba mu sulhu da su. Mun goyi bayan gwamnati, kuma muna son gwamnati ta taimake mu. Mu ko tunda mun ce mun goyi bayan ta, to ta taimake mu ta kawo mana jami'an tsaron da za su taimaka mana ga aikin mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yanzu ba abun da muke nema sai taimako. Sannan duk jawabin da ya kamata in yi wanda ya gabata yanzu ya yi shi. Illa magana ta ƙarshe wadda ya ƙara yi ita ce ta sulhu. Haƙiƙa lalle wannan al'amari ya shiga cikin rayukanmu, kuma mu muna ganin mun shiga uku hasa uku. Domin misali, in aka ce jagororinmu waɗanda babban gundumarmu ta yi sulhu da ɓarayi, ta yi sulhu da ɓarayi, amma mu muna ƙarƙashin ta ba mu yi sulhu ba, don haka mun shiga uku. Da an jawo mu, an kawo mu, an kawo babban gundumar mu na addaba. To don haka nan muna roƙon Allah, gwamnati ta ce ba ta yarda da sulhu ba, to mu ma ba Mu yadda ba. In kuma ta yarda da sulhu, a faɗa mana mu yi sulhu. In yana yiwu mu zauna lafiya, mu zauna. Sannan mun taɓa yin sulhun nan, ba mu ga amfani ne ba ko guntun gutsure. Ba a taɓa kasan muna mutum ba, ba a taɓa zuwa an ka ɗauki al'umman mu ba sai da an kai mana sulhu. Ba a taɓa zuwa an kai mana sata ba da rana ƙare-ƙare an ka taho garin mu duk an ka tsame wayoyin mu, ta waya ta ɗari da kuɗi an ka ansa ga wasu, sai lokacin da an kai sulhu. Kuma an ka zo an ka kasan muna mutane sai lokacin da an kai sulhu. To don haka nan mu yanzu gwamnati ta ce ba ta sulhu, muna roƙon Allah ya ta ce ba ta sulhu, to ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka. In ko ba ta ɗauka, to dole ne mu yi sulhu ko kuma mu tashi mu bar ƙasa. In ko mu tashi mu bar ƙasa. Don haka na shi muka ganin cewa lallai mun shiga uku hasahu. In ba mu yi sulhu ba, barayi su zo su kaka mu, su kakkashe mu. In ko mu yi sulhu kuma ba daɗi. Don haka muna roƙon Allah, Allah shi kawo mana sauƙin waɗanga al'amura, kuma Allah shi buɗa mu ga gwamnati hanya wadda ya kamata ta ɗauka ta ɗauke shi. Allah shi ba ta ikon riƙe talakawanta 100%. Allah shi ba ta ikon ɗauke kuma al'ummomin da addaji, ya Allah ka taimake mu su dawo gida lafiya. Sannan Allah shi ba ya ba wa ga gwamnati ikon biya hanyar da ya kamata ta ceto mutanen mu da a can daji. Mutanen da a daji na yankin ga sun yi mutum 200 suna can daji ɗaɗɗaure, ana ta ɗanɗana musu musiba da azaba daban-daban. Sannan mu ga mana ne ba mai kwana gida, duk mu duka duk kewayen garin ga ana daji, mata suna daji. Alhali inda ma tsohuwar gwamnati ta yi wani aiki can aka rugawa da gudu ana ta neman taimako. Alhali ga sabon gwamnati ya zo, ga sabon gwamnati ya zo. Mu ba don kuma muka zaɓi gwamnati ba sai don ta taimaka mana, sai don taimaka kuma kan tsaro, sai don kan tsaro. Mun shiga halin kaka muka lokacin da za a zaɓe mu. Mun saba da al'ummomi jagororinmu akan cewa muna son ta, kun ba don komai sai don tsaron. Yanzu an toba abun da aka yi mana sai goro. Ga kunan kun zaɓen banza, ga shi nan gar gwamnati har ce muna aka yi wai wanda duk bai gode ma ni'imar da Allah ya mai ba, wanda bai gode ma ni'imar da Allah ya mai ba, to azabar Allah za ta kama shi ya kasa. Wai waccan gwamnati ita an ni'ima, yanzu kuma azaba ce sun da ban gode ma ni'ima. Don haka nan na faɗi ga magana ne don al'ummomin da muka zaɓa, mun ka tsaya, mun ka kashe lokacin kuma mun ka samu damuwa, mun ka hankuri su jiya.
Wayoyinku, malam, waya ka Allah. In na sa muku kyamara ta duk kare ku zani kun ban so in kare.
Don haka nan su sani lalle mu muna cikin halin kaka muka yi.
Ja kyamara waya ka haka.
Wallahi muna cikin halin kaka muka yi. Ga abun da ya dame mu, ga maganganu da aka yi mana, ga maganganu da aka mana da bakin ciki. Ana faɗin cewa ga mu mun mugun zaɓe, ga mu mun mugun zaɓe, ba amfani gaba ba shi yamma. Don haka Allah shi taimake mu, Allah shi ba da ikon taimaka mu. Assalamu.
Ni kan kai na nan niya muna zanne muna riƙe da bindigogi, an isko uwana an zauga shi cikin ɗaki na an ka mai bindiga ga gaba, an ka ɗure shi ya faɗi ya mutu. An ka ɗauki matan wana wanda Allah ya wa rasuwa da matan ɗan ɗanai an ka da su daji.
Yi ƙasa da su ko bidiyo ka kai daga. To ka san yadda za ka.
Muka je muka ta lallashi da ban magana da ɓacin aka mana na walakanci. Muka samu da ƙyar muka haɗa kuɗi aka kai matsaya. Muka kai kuɗi an ka riƙe an ka baka mace guda, an ka ce kuɗin sun yi kaɗan, ba za a baka mu duk matan nan ba gaba ɗaya. An ka baka mace guda aka sai an sake wani tanadi. Muka je muka sai da gonakinmu da sauran abubuwa don dai nan kuɗi ba mu da su, ba mu da akuya, ba mu da tunkiya, ba mu da saniya, ba raƙumi, komi ba mu da shiya. Saboda haka mun koma ga an wade mai taro mai sisi mai kwabo aka taimaka muna. Muka samu Allah ya taimake mu muka yi belin wannan sauran mata. Yanzu zaman da aka yi dai Allah ya kama da su. Amma nan ne tsakanin gidan ɗan zare da dunwa mutumin da akwai ce a 200 riƙe suna can da ɗaure. Ruwan gana aka yi jiya muna shekaran jiya muna daji wallahi tallahi an kai ruwan nan. Kaga nan jiki na rawa ya kai, baki na yana gamo. Kai akwai wanda mun ka tare shi wani marili ya ce kashi sai dai ya kace shi wallahi gida zai koma. Nace to ni kan ban koma gida. Tun na ga abin da an kawo na kuma na ga matan da aka ɗauka namu. Ni kan kai na nan niya gidana tsakanin ƴaƴana da ni muhimmu hamsin, amma wallahi ni ɗaka zuwa gidan nan in safe in buɗe duk suna wurin gudun hijira. An zo allura polio jiya, mai magabacin mu da kai ne ya zo nice ya ce ya kawo yara a yi musu polio. Nace to suna ina? Yanzu ina da wasu yara shinkahi, ina da wasu abin nan ƙaura har kusa na tura suna wurin gudun hijira.
Ɗagawa. Ɗaɗɗaga mai, ɗaɗɗaga mai, dawo nan, matso nan.
Ni kan kai na yanzu ba mata ko guda gidana.
Oh, ya za a yi?
Ni kan kai na mata huɗu garan banda na yara na.
Ya dai nuna mata.
Saboda haka don Allah don annabi mu ba abin da muke nema a zo a taimako mu da jami'an tsaro.
In ka dawo baya sai wallahi shigewa.
Muna neman jami'an tsaro tukuru muke neman su. Don yanzu nan duk wanda abu ya kama ne in ba ɗauka aka yi nan ga mobile akwai gidan abin nan.
Magarya ba mu da wata mafaka nan ne, duk inda za ka ga yidi kake. Wallahi in ba Magarya ka zo ba, can ɗan mu ba suke. To a taimaka mana a kawo mana mu ma. In ba a taimaka mana ba, wallahi wacewa za mu yi. Wacewa za mu in ba a taimaka mana jami'an tsaro. A taimako mana jami'an tsaro. A taimako mana jami'an tsaro don Allah don annabi, muna nema don girman Allah don annabi. A taimako mana jami'an tsaro. In ba a taimako mana duk wace mu za a yi. Sun ce ba mu shikka, ba mu noma, ko zuzu ba mu inda ba a yi sulhu ba. Sai dai mu wace mu ƙasar ga. Ko mu tashi mu ƙasar ko a yi sulhu. To don girman Allah, don girman Allah, don girman Allah, a taimako mana jami'an tsaro. Muna nema gare ku. Yadda Allah ya taimake mu, ku kuma ku taimaka mana don girman Allah. Ku taimaka mana don girman Allah.
Ba da ƙarfin goyon bayan samun waɗannan abubuwa na hanya tsaro, domin mu yau babu wata matsala wadda ta fuskance mu kamar matsalar rashin tsaro. Saboda mi wannan gwamnati ko da muka zaɓe ta, mu ba mu zaɓe ta a ba mu kuɗi ba, amma saboda an yi mana alƙawarin tsaro, to shine muka ƙorafin mu, kuma shine a ci gaba ga ƙasashen mu. Domin ba cikin gari muke zazzaune ba, a ƙauyuka ne muke zazzaune, ba mu da wani a haƙinci da ba noman ga. Noman ga ya zo ya buwa shekaran jiya nan ranar Talata irin rana ta yau. Mun je wurin sassabe ko gona ba mu gamsa da barayi da tare mu. Sun kashe mu da jama'a a ciyaman mu na askarawa da aka ɗauka da mi sun kashe mu da jama'a da dama. Shikenan muka dawo kaga aiki ba babu magana aiki garan nan. Komi jarunta mu an kashe mu da jama'a, dole mu yo gida. To shine hakan muka hange muna bi goyon bayan taimako ga mai girma gwamna a taimaka da Allah mu samu jami'an tsaro. Don an muna abin da muke cewa muna murnar an ɗauki askarawa. To sai aka yi muna abin da muka ci aka ciya kana kuka ma ƙoshi ba a haɗa kaci da kare. Mu an ɗauke mu ba mu da yawa, misali muna kuka an ɗauke mu ba mu da yawa, aka je Zurmi aka tantance mu, muka koma aka je Gusau wurin training, kuma aka tura ke jama'an mu, an ka dawo gida ba mu yi training ɗin ba. Guda biyu ne aka samu duk yammacin mu, kuma guda biyu daga ba wuri ɗaya suke ba. In guda zai tafiya sai ya kusanta ya awa zo inda guda. To ko da maka gari ya mutum biyu ka yaƙi ga gari.
Kuma ga ba a ba su makamman ba.
Sannan wa zai taimako wani ba kauri guda da mutum? To shine muka roƙo don Allah don Annabi a taimaka muna, don gaskiya muna cikin matsala. Don yanzu gaskiya yankunan nan ba mu da lafiya bisa hakikanin gaskiya. Saboda haka ga mu muna da matsala ta tsaro cikakkarta, don mu bakin daji muke a jan bakin daji muke. Sannan mu dama sai dai mu ce ita mu bi umarnin gwamna, amma mu ko ba a sa mu training ba. Halbin nan tun da mun ka tashi muna ƙanana shi makwai mu ba wanga harka ta samu ɗauka bindiga ba. Tun ga kakannin mu to ana harbi da kifiya gidan mu aka halbi. Tun ma ba bindiga aka koma aka sa bindigogi mu muna farauta. Mu bindigogi mu ko da mun kai su ban mai su don sa kai. Ainihi na gado ne na farauta ne muka.
Don hakan ga yanzu kai Allah ya cire sifika wancan ya baka. Don hakan ga mu abin da mun samu ku idanu. Yanzu magana kan aka gidan mai turan kaso baka samu to guda.
Ƙwarai kau.
Suna magariya mata kuma wallahi mata muna cewa suna musu arashi.
Ana musu gore.
Suna musu arashi. Suna muna arashi. To don haka ku da mun ka zaba ko wakilanmu. To wannan abu bai fi ƙarfin ku ba.
Da yake nasa jawabi, uban ƙasar Dumfawa Alhaji Hassan ya gode ma tawagar ɗan majalisar ɗin da suka zo suka ziyarce su kuma suka jajanta masu, kuma ya yi masu fata alheri komawa gidajensu lafiya.
Wanda Allah ya kawo mana mutane masu tausayin talakawan, waɗanda ‘yan abin da ya faru na baƙin ciki su to su tama mu kuka, in na farin ciki ya samu su to su tama mu murna. To mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Wanda Allah ya kawo ku nan lahiya tsakanin Ruguji da Dunhuwa da Birnin wannan da aka yi Allah ɗaya ka ya gane. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Kuma wanda Allah ya kawo ku nan lahiya, kuma Allah shi maishe ku gidajen ku lahiya. Muna godiya.
Da yake nasa jawabi, Alhaji Bello Hassan Shinkafi, ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi, ya yi kira ga al'ummar ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi da su ci gaba da addu'a, inda shi kuma da yarda Allah yana nan yana yin duk mai yiwuwa haɗin kai da gwamnatin jiha ganin cewa an samar ma wannan yanki zaman lafiya da kuma kawo tsaro da yarda Allah. Ga dai yadda ɗan majalisa ya gabatar da nasa jawabi.
‘Yan uwana, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya irin waɗannan abubuwa sun sha su faru,
Allah saurara jama'a.
amma Na tabbatar da ba ku ga wakilanku ba
Hai jama'a.
Ko kuma ya dan hau ya taka kujera don ba aji ba a gani.
Eh ina ko miye ba ɗan saurara.
irin yadda kuka gane mu a wannan wuri, kuma mun zo ne ba komi ba domin mu saurare ku, kuma mu jajanta maku, kuma mu gani ma ido abun da na faru da ku, ba wai a ba mu labari ba.
Allah jama'a, ku dan saurara mu ji abin da zai faɗi.
Yau ga mu a nan a gidan ɗan zara ba don komi ba, domin mu shiga gidan ɗan zara mu ga ainihin ta'asa da hasara dukiyoyi da aka yi a garin ɗan zara. Wannan kuma wakilci ne na mai daraja gwamna da mu karan kanmu da kuka zaɓa muka gaya mu His Excellency, to mu muna son mu je mu gano ba don komi ba, mu dawo ma da ainihin tabbacin abin da ya faru, kuma mu gaya ma ƙorafe-ƙorafen al'umma da suka yi muna ido da ido, kuma mu gaya ma ainihin me suke buƙata a wayannan wurare.
Yi sama sama dauna nuna.
Mun sani haka ta faru a kwanakin baya a mulki wanda ba na His Excellency Dauda Lawal Dare ba.
Insha Allah.
An yi daga cikin wakilansu, wallahi ina iya rantsuwa an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, ba ku taɓa ganin kowanensu ba.
Insha Allah. Gaskiya ne wannan.
Amma mu yanzu ga munan tare da ku, abun nan duk abin da zai faru mun san ku mutane ne, mu ma mutane ne.
Muna godiya. Insha Allah.
Sannan ba mu da wata barazana, mu muka yi alkawali muka ce ku zaɓe mu, kuma in Allah ya so za mu zo mu ma mu taimaka muku.
Insha Allah.
To yanzu an kawo lokacin da taimakon ake nema.
Insha Allah.
Na saurari jawaban mutane daban-daban, garuruwa daban-daban, ban ji wanda ya yi maganan yana son aiki kaza ba, ko yana son kuɗi kaza ba, a'a, amma abin da kuke nema tsaro.
Insha Allah. Tsaro.
To wannan abu haƙƙi ne na ita gwamnati da mu karan kanmu da kun ka zaɓa, mu ga me za mu iya kawo muku kuma wani irin taimako za mu iya kawo muku na harkar tsaro.
Insha Allah.
To da wannan muke cewa a jiya an yi taro na gaggawa a kan wannan yanki naku, kuma da aka yi shi aka ce aka naɗa kwamiti wanda mu za mu jagoranta da shi mai girma kakakin majalisa shi ke wakiltar gwamna a wannan wuri, da ni karan kaina wanda dama ni wakilin ku ne wanda kun ka tura a zagaye na biyu.
Allah Akbar. Insha Allah.
To ku sani ni wannan yanayi naku wallahi tallahi na gabatar da shi a gaban majalisa. Kuma duk ƙoƙarin da aka yi wallahi ana ƙoƙari ana kawo su ɗaya bayan ɗaya.
Allah saka ma da alheri.
Kuma wannan yanzu mu ido ne ga gwamna, mai daraja gwamna, ido ne gare shi kuma ga nauni. Idan mun koma mun san bayanin da za mu yi mai kuma na hakika na tsakani da Allah. To jama'a ku sani wannan abu akwai wani abu kuma mu karan kanmu da ya kamata mu ƙara dubawa. Domin a cikinmu muna da mutanen da aƙalla ku kanku sai kun yi ƙoƙari kun nuna mana su ko da asirce ne ɗaya bayan ɗaya. Wa'annan mutane an san su kuma suna nan tare da wa'annan mutane.
Ina cikin kamera ta aka sha.
Kuma duk abin da ake yi za ka ga da masaniyarsu ake shigowa a garinku a yi muku wannan taro. Kuma mutane ne 'yan garinku ba 'yan wani wuri ba. To sai kun tsayawa ku tsakaninku da Allah, kun bayyana mana wa'annan mutane ko a bayyane ko a asirce, in dai so sai a ɗau mataki a kansu. Amma duk inda kuka bari wannan abu, wa'annan mutane suna nan tare da ku, suke haihuwa muku, suke ba da bayanan ku, su da ke ba da abubuwan da ke faruwa a cikin garuruwan, suke cewa kuna da kaza, kuna da kaza, suke cewa ga mai dukiya, ga wanda ya kamata a ɗauka. To wannan abu ba zai taɓa ƙarasawa ba wallahi sai kun hito tsakaninku da Allah kun bayyana ma gwamnati ga abin da ke faruwa don a ɗau mataki a kansu. To da wannan muke gaya muku mun ji daɗi kuma mun gode da irin bayanan da kun kai muna.
Kuma ku sani wannan bayanai naku wallahi kamar suna hannun gwamna. Kuma wannan abu ne mun yi muku rantsuwa za mu tabbatar da mun kai wannan abu, kuma an tabbatar da in Allah ya so an ɗauki mataki a kai. Maganan jami'an tsaro, mun ji labari da irin gorin da aka yi mana tun kafin mu zo a wannan wuri. To kuma ku sani shi mai girma speaker, wallahi na tabbatar da yana iya ƙoƙari ne, kuma na tabbatar da koke-koken da yake kaiwa. Amma kun ga saboda wani abu da ya faru a wancan wani wuri, to kaga dukkan su dai al'umman mu ce. Ba mu cewa don wannan abu yau a ɗauke shi a kawo shi wani, sai dai mu yi ƙoƙari a ɗauko wasu a kawo su a wannan wuri. Don su ma mutanen mu ne kuma al'umman mu ne. Tunda an samu zaman lafiya a sakamakon wannan, to mun tabbatar da wannan in Allah ya so shi ne abin da zai ƙara kawo zaman lafiya a wannan yanki. Kuma shi kuka yi kuka, in Allah ya so mun tabbatar maku a yi muna addu'a don abu ne wanda za a addu'a a kai. Mutane a ci gaba da addu'a, don idan muka duba wannan wani zamani ne Allah ya kawo muna. To sai mun yi tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu roƙe shi ya yafe muna zunuban da muka yi da kuma laihukan da muka aikata, wanda ya kamata ga inda ya ce mu yi mun koma a wani wuri wani gefe. Yau al'umma za ka same ta ba ta son zaman lahiya a tsakanin mutanenta. Al'umma za ka same su ba sa komai gaba sai duniya gaba ɗaya ita kanta, wanda kuma ba shi ne wani abu ba. Yau in ka samu zaman lafiya ƙasar ku aka samu zaman lafiya, to wallahi kai ma abin da kake nema Allah zai baka. Arziki kuma na Allah ne, Allah ya riga ya shimfiɗa wanda zai ba da kuma wanda zai jinkirta ma a nan gobe kiyama. To muna roƙon Allah ya kawo muna zaman lafiya a wannan yanki namu na wayannan garuruwa daban-daban, irin su Dumfawa, irin su gidan Ɗan Zara, irin su Ruguji, irin su Babani, irin su Jaya, irin su gidan Makahi, irin su gidan Mai Turo, irin su gidan Ardo, irin su gidan Arawa, gidan Araya, irin su Ɗan Gebe da dai sauransu ga su nan. To jama'a, Allah mu yi addu'a kafin nan. Allah muna roƙonka don sunayenka da ka sanar ma bayinka da waɗanda baka sanar da su ba, Allah ka kawo muna ƙarshen wannan tashin hankali. Allah, waɗannan mutane duk sanda suka zo, Allah ka ba al'umma nasara gare su. Allah ka ba mu sa'a da nasara a gare su. Allah sa duk lokacin da sun ka taso ma al'umma, Allah ka rikitar da su. Allah ka daburtar da su. Allah ka haɗa su faɗa da waɗanda ke goya musu baya. Ko su waye, Allah muna roƙonka, Allah ka haɗa su tashin hankali a tsakaninsu. Allah kakka bar su da zaman lahiya a tsakaninsu. Allah ka yi muna maganin su, Allah ka yi muna raga-raga da su. Allah ka tarwatsa mana su. Kuma jami'an tsaronmu waɗanda ke da niyyar yi, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su sa'a da nasara. Waɗanda kuma da su ake yi, Allah ka tarwatsa su, Allah ka yage mana su. Allah ka tarwatsa mana su, Allah ka yage mana su. Ya Allah muna roƙonka, mu da kun ka taimaka kuka zaɓe mu, Allah ka ba mu ikon yi muku shugabanci na adalci. Kuma Allah ka ba mu yi muku ikon shugabanci na gari. Allah duk inda kuke, Allah ka sa mana tausayinku a tare da mu. Allah ka sa mana tausayinku a tare da mu. Allah kar ka ba mu ikon da za mu cutar da ku ko mu walakantar da ku. Allah ka ba mu ikon son fiye da al'ummar da 'ya'yanmu. Allah ka ba mu ikon son ku fiye da 'ya'yanmu. Allah ka ba mu ikon son ku fiye da duk wani wanda muke tunani a duniya. Allah ban da kai da alƙur'aninka, Allah da hadisan manzonka, Allah da wakilanka a bayan ƙasa, Allah ka ba mu ikon biyayya a gare su. Da wannan nake cewa ku yi haƙuri, wannan abu za mu shiga garin Ɗan Zara mu duba ainihin abin da ya faru. Daga nan za mu fita mu shiga Dumfawa mu duba, sannan kuma sauran garuruwa da ba za mu iya zuwa ba, mun riga mun saurari bayanai kuma muna da su a rubuce. In Allah ya so za mu kai mu mai daraja gwamna kuma mu tabbatar mai daga abin da ya faru, sannan kuma ga matakan da al'umma sun ka nema da mu muna so a taimaka muna domin mu ma mu samu natsuwa kuma mu samu karɓuwa ga al'ummar da muke wakilci. Muna son a taimaka muna A yi mana wannan abu da kaza da kaza da kaza. To kamar yadda kuka sani, wallahi duk inda muke hankalinmu yana wurin ku. Ni dai na san da wannan abu ya faru a gidan nan zara. Na san iya wayoyin da mun kai. Na san abubuwan da ke faruwa a sauran ƙauyuka. Mun san alƙawarin da sun kai na tarwatsa sauran ƙauyukan da suke zagaye da wayannan wurare. Mun san kuma waɗansu garuruwa da suke so su kai mu hari. Amma ku sani, in Allah ya so, wannan abu da kuka gani suna hauka ne na kwasan karan mahaukaciya. Saboda sun nemi abin da suke nema a zo a zauna tare da su, al'umma ba su yadda ba, shi ma mai daraja gwamna bai yadda ba. So ku yi haƙuri da wannan haƙuri, muna roƙon Allah ka karɓi hankurin mu. Allah ka karɓi hankurin mu. Allah ka karɓi hankurin mu. Allah ka amince muna, Allah ka amince. Wayarka na wakilin ku akwai nina wata gudunmuwa da na zo da ita akalla, amma za mu lissafa garuruwan nan da muke da su, za mu ajiye su a kan garuruwa garuruwa, saboda kun san harkar kuɗi ya ce gata, to wani abu ne kuma na daban. Amma ni dai a nawa na zo da miliyan 3 wanda zan yi ƙoƙari in bayar, amma za mu lissafa garuruwan nan don taimako duk yadda ya kamata. Za mu lissafa mu ce gashi gari kaza da gari kaza za a ba su kaza, da gari kaza za a ba su kaza, da gari kaza da gari kaza za a ba su kaza. Sannan saƙon shi kuma mai daraja gwamna, mun zo ne mu gani, idan muka gani shi wakilin gwamna da yake a wannan wuri zai kare muku bayani akan abun da muka shiryo da abun da muka taho akan maganan in mun zo na maganan shi His Excellency mai daraja gwamna. Amma abun da ya kawo mu na farko shine mu gani, sannan mu je mu bashi bayani. Idan muka bashi bayani, sannan kuma mu ji korafi korafi. Shi yasa kuka ga muka ba kowa dama da su faɗi abun da ainihin tare da su, kuma muka saurare ku, kuma muna nan da shi a record, za mu je mu danna mai kuma ya saurara ya ji ainihin korafe-korafen ku ɗaya bayan ɗaya.
Da yake nasa jawabi, kakakin majalisa, dan majalisa mai wakiltar Zurmi ta Yamma, Alhaji Bilyaminu Ismaila, kuma wakilin mai daraja gwamna, ya yi kira ga al'ummar wannan yanki na Zurmi, musamman Zurmi ta Yamma, da su bayyana duk wani wanda sun ga take-taken shi domin samun ɗaukan matakin da ya kamata. Ga dai yadda ya gabatar da nasa jawabi.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato alhamdulillahi, muna wa Allah subhanahu ta'ala godiya da yasa muka kasance a cikin inuwa ta addinin musulunci. Wato mun sani alƙur'ani da kansa, alƙur'ani mai girma ke karantar da mu cewa Allah subhanahu ta'ala ba zai bar mu ba don mun imani ba tare da ya jarabce mu. Ta kowace hanya Allah subhanahu ta'ala yana iya jarabtar mu, kamar yadda ya faɗa a cikin alƙur'ani, yakan iya jarabce mu da lahiyar mu, rayuwar mu, matan mu, ƴaƴan mu, dukiyoyin mu. Waɗannan duk abubuwa ne da Allah subhanahu ta'ala yakan iya jarabe mu idan ya so. Sannan jarabawa in ta zo gabawa, Allah subhanahu ta'ala ba ruwan shi da wani yanayi kake ciki, zai jarabe ka domin ya ga menene imaninka. Shin zaka koma gare shi ne ko zaka kama wani? To abin da nake son yi mana tuni a nan, mu a bisa karantar addinin musulunci, ba wani abu da zai kasance ga bawa ba tare da wannan abun Allah subhanahu ta'ala ya kallato da sai ya same shi ba. Ba wani mahaluki da zai iya maka abu, komi tsafinsa, komi izgilancinsa, ba tare da Allah subhanahu ta'ala ya aminta da wannan abu ya same ka ba. So ina son hankalinmu ya dawo da duk wani abu da ya same mu, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu ta'ala shi zai buɗa mana mafita domin tana wajen shi. Mu a matsayin mu na shugabanni ba mu iya muku komai sai dai wakilci. Mun saurari duka jawaban ku, kuma mun jima muna sauraron su, kuma nan insha Allah na san duk wanda suka yi min jawaban nan ga sallah sun same ni a gida su yi ma irin wannan jawaban, kuma na saurare su. So waɗannan mu ɗora su akan cewa Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ne zai mana mafita, amma kuma akwai sabab. Sabab shine Wakilci da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana naku da kuma ita kanta gwamnati, mu kai wannan koke gare ta cewa al'ummar mu ga matsalolinsu, ga abin da suke buƙata, gwamnati ta zo ta yi musu. Allah subhanahu wataala ya sani mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wallahi tallahi billahi lazi ba abin da ya samu a gaba akan wannan mulki in bayan tsaro. Maganar da nake yi da ku a nan, kusan yau sati ɗaya mai daraja gwamnan yana waje, ba shi kaɗai ba, da gwamnonin duka arewa. Akwai na Kebbi, akwai na Sokoto, akwai na Katsina, akwai na Jigawa, akwai na Kano, akwai na Kaduna, akwai na Zamfara, akwai na Neja, akwai na Benue. Waɗannan jihohi guda tara jihohi ne na arewacin Najeriya, jihohi ne da muke fama da matsaloli na tsaro. Akan wannan suka tashi suka je waje domin su samo hanyoyi da za su bi domin su kawo wa tsaro ga ainihin al'ummar da suke wakilta. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya cika musu wannan guri nasu, Allah kuma ya sa wannan tafiya da suka yi ta amfane mu. Abin da nake so in ƙara kira a gare mu, mu sani matsala ta tsaro wallahi ba matsala bace ta mutum ɗaya, ba matsala bace ta mutum biyu, ba matsala bace ta gwamnati kaɗai. Dukkan munan da muke a nan muna da abin da za mu iya yi domin mu kawo tsaro. Idan na diba a nan, matasa ne ga sunan zarata da bindigogi waɗanda suka sadaukar da rayukansu domin su taimaki 'yan uwanmu da kuma dukiyoyinmu wajen ba da tsaro ga al'umma. In kai baka iya riƙa bindiga, kana iya yin addu'a. In baka yin addu'a, kana iya ba da shawara. In baka iya ba da shawara, kana iya nuna mana wa yake taimaka musu da bayanan tsaro, bayanan sirri, bayanai na al'umma da waɗanda ake ganin suna da abin hannunsu, waɗanda za a iya iskuwa cikin gidaje a ɗauke su ko a kashe su. Waɗannan mutane duka suna tare da mu, tare da su muke cuɗanya, tare da su muke hira, tare da su muke kwana, tare da su muke zuwa gudun hijira, kuma kun san su. Idan har muna son tsaro ya tabbata, ba za mu hito mu ce gwamnati ta kasa ba, bayan mu ko ni ina tare da wanda yana iya baiwa ɓarawo bayani sirri ya shigo gari, kuma in ce gwamnati ta zo ta kawo tsaro. Idan ni haka ban yi ma gwamnati adalci ba, ban yi ma al'ummar da nake tare da su adalci. Don haka sai mun zo mun haɗa kai gaba ɗayanmu, sai mun taimaki junanmu ta kowace irin hanya da muke ganin za mu iya, sannan Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu da wannan tsaro da muke so. Wallahi tallahi Allah ya sani, tun daga ranar da an ka ce kai tun cikin azumi nake magana da wannan ba Allah.
Gaskiya,
Tun da rana akwai lokacin da ya kira ni around 11 o'clock, suna daga da barayi. Allah cikin ikonsa yasa barayin nan suka kasa shigowa saboda irin jajircewa da kuka yi, har suka kashi wasu daga cikin barayin nan suka gudu. Wannan shi ya bayu ga cewa tun da ba su iya tahowa cikin da rana, bari su zanka shigowa da daddare, wanda suka canza salo na shigowa da gayya mai yawa domin sai sun ga cewa dai abin da suke buƙata sai sun yi shi. Kuma wallahi tallahi kun sani, akwai mutanen da ni hira da su ɗaiɗaiku daga cikin sun tabbatar man da cewa barayin nan kusan an ci ƙarfinsu. So wasu suna fitowa da wannan abu ne domin su nuna cewa kamar suna nan, kuma alhali ba haka ba ne ba. To kuma suna nan da ƙarfinsu tare da addu'o'inku da kuma gudunmuwa da za ku ba mu, insha Allahu za mu kai ƙarshen wannan matsala. Muna ƙara tabbatar muku, muna ƙara tabbatar muku ba mu da wani magana ta wai za mu zauna da ɓarayin nan mu yi sulhu. Da ku da mu rayuwa ɗaya ce. Ban ɗaya bai tsammanin da nan kayan je Moriki Salibi. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddato wannan ita ce hanyar da zan mutu. Kuma nan cikin mu ba wanda ya isa ya kare kanshi da irin wannan mutuwa in Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddato ita ce. To mu maida al'amari ga Allah, Kuma mu roƙe shi mafita. Allah ya kawo mana mafita, shi kaɗai ne wallahi zai iya mana. Shi kaɗai ne zai iya mana. Sannan mu mu taimaki kawunan mu. Mu kuma wa addu'a kawunan mu adalci, mu wa kawunan mu addu'a, mu wa gwamnatin mu addu'a, Allah subhanahu wataala ya taimake ta. Waɗannan abubuwa da suke faruwa, idan wallahi tallahi idan muka tsaya muka yi muku bayani, wallahi tallahi abin sai ya yi shakin kawunan ku. Abin ya wuce da abin da ba ku tunani. Amma bisa ga izinin Ubangiji, ga dogaro da mun kai gare shi, insha Allah Allah sai ya ba mu mafita. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu, mun ɗauki askarawa, wasu ba su samu makamansu ba. In Allah ya yarda, ni gwamna yana dawowa, zan bi gwamna, ni ko da na yankin nan ne, a ba su makamansu domin su kare kawunan. Wannan insha Allahu zan yi wannan, kuma zan tabbatar da cewa an ba waɗannan askarawa makamansu, domin ba mun san ba za su iya taimakon su ba. Allah zai taimake mu. Waɗannan wasu garkuwa ne gare su. Ga mutane nan da dama da bindigogi. Yau idan aka ba askarawan nan, an ƙara yawa. Sannan waɗannan mutanen, waɗannan matasan da muke tare da su, wallahi akwai wanda yau an ka ce a shiga daji a isko mutanen nan, wallahi da gudu za su. Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za mu yi duk yadda za mu yi mu samar da waɗannan makamai. Bayan haka, 'yan uwanmu da suke a can a tsare a waɗannan mutane, muna nan muna magana kamar yadda mai girma Honorable ya faɗa jiya, da ni da shi da deputy gwamna da duk wani wanda kuke tunani, gwamna ɗaya ne abai tare da mu. Wallahi tun shekarar jiya muna mutu a Kaduna akan wannan matsala ta tsaro. Jiya ƙarfe 8 mun ka baro Kaduna mun ka zo. Ƙarfe 1 mun ka shiga ofisin deputy gwamna, ba mu bar ofisin deputy gwamna ba sai ƙarfe 5. Muna mutum duk akan matsalolin nan na tsaro ne. Akan ta yaya za mu kawo, za mu ba da tamu gudunmuwa domin kawo ƙarshen wannan bala'i. To bisa ga wannan, insha Allahu, in Allah ya yarda, ba da jimawa ba, ba da jimawa, bi izinin lahi, ‘yan uwanmu da suka ɗauka za mu dawo da su in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya kuma shige mana gaba. Mu ɗauka cewa duk abin da za mu yi, za mu yi shi ne don Allah, za mu yi shi ne don wakilci da kuka tura mu. Sannan ba mu iya cewa yau irin waɗannan garuruwa kusan guda 10, yau za mu ɗauko ɗan sanda ko soja mu aje nan, can mu je mu aje, can mu je mu aje, ba mu iya. In muka dibi yawan 'yan sanda da muke da su, jihar ma ba su ishe mu ba. So kuma kun ga sojojin nan da 'yan sandan nan ba na state government ba ne. Wannan na federal government ne. Sannan ba su isassu, ballantana a ce za a iya kowane gari za a kawo mashi kamar yadda muke tunanin an kawo a Magarya. So abin da za mu yi, mu haɗa kawunan mu gaba ɗaya, mu yaƙi wannan bala'i, mu yaƙi waɗannan mutane, shi ne mafita. Ba wai aje 'yan sanda can ba ko sojoji can wajen. A in muka yaƙe su gaba ɗaya, ko ina mun riga mun yi kwabarin nasu. Domin in mun aje nan, ai ba mu aje can ba. To tun da nan suna nan, bari mu je can mu yaƙi, mu cutar da su. Abin da zai ta faruwa kenan. Ko ba haka ba ne ba? So magana jawabi da wasu suke yi maku, kun zaɓi gwamnati, wannan ba gaskiya ba ne ba. Kun sani, mun sani, ni ban taɓa jin lokacin da duk bala'in da yake faruwa a yankinmu da 'yan uwanmu da yannanmu da aka kashe a nan yankin, cewa gwamna ya taɓa zuwa ko sau ɗai ya wuce da nan zuwa Shinkahi, ko ya je Zurmi, ko ya je Ƙaura, ko ya je Birnin Magaji domin ya jajanta ma al'umma. Bai taɓa ba. Ballantana ma ko ya yi delegate ɗin wani ya ce ya je ya yi mashi jaje. Babu. To yau duk a ce yau abu ya faru gare ka, jibi gata an zo an at least an nuna maka wannan abu damuwa da damuwa ka ce damuwan mu ne, to wannan shi kan shi wani abu ne. Kuma insha Allah idan muka yi godiya ga wannan, in Allah subhanahu ta'ala, Allah zai kawo mana mafita kamar yadda muke buƙata. Daga ƙarshe, waɗannan jawabai duk da kuka yi, insha Allah kuma kun yi shi tare da gwamnati. Zan tabbatar da cewa na saƙon da ya turo ni, na zo kuma mun diba, sannan kuma ga abin da mutanen nan suka ce, kuma ga abin da suke buƙata.
Kantoman ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, Alhaji Aminu Atiku Muhammad, shi ma Ya yi jawabin godiyarsa inda ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da ba da goyon baya ga falon gwamnati don ganin cewa an samu zaman lafiya da kuma tsaro.
Muna kuma godiya bisa ga wannan kulawa da sun kai muna a wannan ne yanki na Dumfa da gidan ɗan zara bisa ga ibtila'in da ya faru musu. Ubangiji Allah shi tsayan nan kuma Allah shi kare gaba, Allah shi kiyaye. Muna godiya bisa ga wannan ziyara da kuka kawo muna. Ubangiji ta'ala shi kai ku gidajen ku lafiya. Muna godiya.
Daga nan tawagar ɗan majalisa ta kai ziyarar gani da idanu a cikin wannan gidan ɗan zara inda 'yan bindiga sun kai ƙone-ƙone da suka haɗa da ƙona motoci, ruhini, masallatan ne da shaguna. Kare yadda wannan ziyara ta gudana.
Jikinka na.
Ɗan majalisa ya kai ziyarar ta'aziyya a garin Dumfawa inda ya yi ta'aziyyar wasu mutane biyu da suka haɗu da ibtila'in 'yan bindiga. Ga dai yadda ya gabata da ta'aziyyar a wannan gari na Dumfawa.
Allah Ubangiji kaddara. Allah Ubangiji ya kaddara.
Da yake ta'aziyya a garin Shinkafi, ɗaya daga cikin ƙaramar hukumar mulkin da yake wakilta, Alhaji Bello Hassan Shinkafi ya kai ziyarar ta'aziyya a gidan marigayi Malam Amiru, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa satin da ya riga ya gabata bisa ga ibtila'in 'yan bindiga. Daga nan ya ci gaba da kai ziyarar ta'aziyya a garin Shinkafi a shiyoyi daban-daban. Da yake jawabin godiya a madadin ziyarar da ɗan majalisa ya kawo na ta'aziyya a ƙaramar hukumar mulkinsa ta Shinkafi, mahaifin Malam Amiru a madadin iyayen da aka yi ma ta'aziyya ya gode ma Allah subhanahu wata'ala kuma ya gode ma ɗan majalisa da irin kulawar da yake baiwa al'ummarsa a kowane lokaci. Daga nan ɗan majalisar tare da tawagarsa ya kai ziyarar gani da ido ga 'yan gudun hijira waɗanda suka hito a ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni, dukkansu a cikin jihar Sokoto, inda ɗan majalisar ya tabbatar masu da ci gaba da kulawa da su, inda kuma ya ba su gudunmuwa kuɗi tare da ba su tabbacin cewa zai shaidawa ɗan uwa ne da yake wakiltar su a Isa da Sabon Birni irin halin da suke ciki. Masu mu, kwata-kwata abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na ziyarar ta'aziyya da jajantawa a ƙananan hukumomin Shinkafi da Zurmi, wanda ɗan majalisa mai wakiltar Shinkafi da Zurmi ya kai a madadin shi kansa. Sai ni Hamza Yusuf da na shirya na gabatar a cikin wannan shiri na daga Zamfara ta Arewa nake cewa wassalamu alaikum.
Ayyukan Bello Hassan. Ga ayyukan Bello Hassan.
Kuban kiɗan Bello Hassan na ayyuka zanzana.
Ga ayyukan Bello Hassan.
Ma'aunata sun auna.
Ayyukan Bello Hassan.
Shi ne ka aikin sanata muna gani na gwamna.
Ga ayyukan Bello Hassan.
Honorable mun gode.